Wanda za ku yi magana hadisin nan da shi, su Bukhari da Muslim, sai ka je na to ai Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, shine hujjar su. Ka cikin wannan dukiya, wa ma atakumur rasulu, duk abin da Annabi Muhammad ya ɗauka ya baku, fakhuzuhu, to ku ansa. Wa ma nahakum anhu, duk abin da ya hane ku kuma, fantahu, ku hannu. Ka zo kana gunaguni, manzon Allah ya yi rabo, kila a ga wani mutum jarumi mai ƙoƙari ne, mai ƙoƙarin gaske. Wancan shi kuma an san raggo ne, ran nan ne ma ya samu hitowa. Kawai a ɗauki raƙumi biyu a ba wancan, shi kuma wannan adiba wata akuya mai zawo a ce mai ga wannan.
To, ya yi ƙoƙari kuma.
Kuma gashi wannan jarumi ne mai ƙoƙari. To kada a samu gunaguni, shine ma'ana ayar. Kul in dai manzo Allah ne ya ce ma ga wannan, to ya ga maslahar dalilin da yasa yayi haka ne kawai. Ma Atakumur rasul, duk abin da annabi ya baku.
Gaskiya ne. Ba hadisi ba ne.
A'a. To Allah ma'anan ne ba ka samu su Bukhari da Muslim, wai sai a ce ma wai duk abin da Bukhari da Muslim nan fa aka raba su.
Ƙwarai, haka yake.
Duk wanda za ku yi magana hadisin nan da shi, su Bukhari da Muslim, sai ka je na to ai Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, shine hujjar su. Kuma matsalar da suka samu shine gumakansu su suka yi wannan fassarar tuni cikin littattafan magabata.
Ƙwarai ko.
An rurrubuta wa ma atakum rasuluna, an ce ita ce hujjar irin su Bukhari da Muslim. Kuma sadda ayan nan ta sauka ba Bukhari ba Muslim, ba a haife su ba. Kuma wannan kalubalen mutanen duniya sun kasa ansa shi. A samu wani mana a duniya ya ɗaga yatsa ya ce zamanin Bukhari Annabi Muhammad ya san Imam Bukhari.
Bai yiwa.
Ko a ce ma shi Bukhari ya san sahabi ko ya san tabi'i. Babu mutumin a duniya, kowa ya san su Imam Bukhari da Muslim ɗin nan zato ne suka tattara.
Ƙwarai ko.
Amma ba su yi zamani da annabi ba, ba su yi zamani da sahabi ba, ba su yi zamani da tabi'i ba. To yanzu saboda Allah, ga littafin wanda ya halicce ka, dan uwana, a matsayinka na mai hankali. To ya za ka ɗauko littafin mutum ɗan uwanka kuma ka ce shi littafin za ka yi jayayya da littafin Allah da shi?
Bai yiwa. Ya dace.
Littafin wanda ya halicce ka fa. Sai ga wani mutum shi ma abokin halittar ka ne kawai, shi yadda ka ga malami a ce malam wane, shi ma Imam Bukhari zamanin shi malami ne kawai, tunda ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba, ba annabi ba, ba kowa ba, kawai malami ne wanda shi ma aka kai shi makaranta ya koyi karatu.
Ƙwarai ko.
Sai a ce to yanzu in baka san Bukhari ba, baka san Muslim ba, ta ya za a kai sallah? Tambayar farko, shin shi Bukhari ya fara sallah ko sai da ya rubuta littafin? Yana da mahaifi ai Isma'il wanda ya kai shi makaranta.
Ƙwarai ko.
Sunan mahaifin shi kenan Muhammad bin Isma'il. To sunan mahaifin Isma'il, kaga ai musulmi ne, tunda an sa mai sunan dan Annabi Ibrahim.
Gaskiya ne.
Ko? To shi sai da dan shi ya rubuta littafi ya fara sallah?
Haka yake.
Wannan tambayi ita ce an kasa ansawa. Shin baban shi, mahaifin shi, shi Isma'il ɗin nan da ya haifi Imam Bukhari, yana sallah ko bai yi? Eh, yana yi. To a ina ya ganta?
Yana yi. Ƙwarai ko.
To inda ya ganta ni ban da iko ganin wurin.
Gaskiya ne.
Da haka ita wannan ayar kwata-kwata labarin da take ma na fai'a ne, dukiya ce ta fai'a wanda Allah ya dawo da ita hannun manzo Allah. Sai Allah ya ce to wa ma ata kumur rasulu, duk abin da annabi ya baku, fa khuzuhu, ku ansa. Wa ma nahakum anhu, duk abin da ya hane ku akan shi kuma, fantahu, ku hanu. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, domin inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin hukuma ne. Ya kamata mu maido hankalinmu dangane da wannan ayar.
Gaskiya ne.
Ayan nan kwata-kwata babu labarin wani ilimin hadisi a cikinta a ce wai magana ce da Bukhari ko Muslim suka kawo. Kwata-kwata.
Babu.
Ana magana dukiya fai'u ce, ga asalin labarin fa yadda aka ɗauko shi.
Ƙwarai kuwa.
Sai Allah ya ce:
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
To ita wannan dukiya ta fai'a, suwa suka fi dacewa da ita, suwa ya fi dacewa a ba? Sai aka ce lil fuqara'il muhajirina. Wato ya dace a taimaki fakiran nan waɗanda suka yi hijira daga kowane gari suka dawo garin Madina. Wani a can babban mai arziki ne, amma matsin lamba ya sa an kore shi.
Ya baro arziki.
Ya baro arzikin. Sai aka ce to a taimaki lil fuqara'il muhajirin, fakiran nan waɗanda suka yi hijira, allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fidda su daga cikin gidaddajin su, wa amwalihim, aka raba su da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan, suna neman falala Allah da kuma yarda Allah, wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna taimakon addinin Allah kuma suna taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ce to irin waɗannan ula'ika humus sadiquna, waɗannan su ne masu gaskiya. Saboda haka idan za ku yi taimako, ku taimaki ire-iren waɗannan mutane. In za a ɗauki dukiyar fai'u, sai a duba a ga suwaye suka fi tsananin buƙata. Wannan shine dalilin da wane ya yi wane buƙata zai iya sa kana ganin kai mai ƙoƙari ne, amma a baka wani abu, ga wani can wanda kuma ka san bai kai ka ƙoƙari ba, amma kuma a baka fiye da shi. Za a diba maslaha ne daga ciki, su wane ne suke cikin buƙata, tunda ba abu ne kowa ya matsu so yake sai ya arziki ba, ya za a yi a rayu? Na fata an gane.